Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 46. Hajiya Fati bata bar gidan ba sai da Kairu ta dawo daga banki ta tabbatar mata da cewa ta yi transfer ɗin kuɗin zuwa asusun Malam. To Allah ya miki albarka. Ku kwantar da hankalinku, da yadda Allah komai zai wuce. Amin Hajiya. Ta amsa sannan ta miƙe ta fice bayan ta ajiye Hajiya Kaltuma ATM card ɗinta akan gado. Hajiya Fati ta ɗauki hijabinta ta sa ta miƙe tsaye tana riƙe da jakarta. Ina isa gida zan kira in faɗa masa an saka kuɗin. Kuma ya ce da zarar ya sa hannu aka fara aikin nan, to nan da kwana 3 komai zai daidaita. Allah ya nufa Hajiya, wannan baƙin ciki kar ya kashe ni. Komai zai wuce. Bari in tafi kar yamma ta yi. To na gode, Allah ya bar zumunci. Amin, Allah ya ƙara lafiya. Ta fice daga ɗakin. Hajiya Kaltuma ta gyara zamanta, zuciyarta na mata mugun ciwo. Idan ta tuna yadda Afa ya wulaƙanta ta, sai ta ji kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Idan har bata hana auren nan ba, kuma ta hana Amma dawowa gidan, to tabbas ita ba mutum bace. Sanadin su komai ya faru. Bayan rasa ‘yarta ga kuma saki da Afa ya danƙara mata, sai kuma wulaƙanci ya biyo baya. Ya kwatanta mata irin abin da ya wa Iyamu lokacin da ta haifi ‘yan biyu. Cikin tsananin damuwa ta ɗago ta kalli ƙofar ɗakin da aka buɗe. Ruma ce ta shigo tana riƙe da filet ɗin abincin da take ci. Hajiya, ga momi nan da baƙuwarta. Rufe bakinta ya daidai da shigowar momi tare da Hajiya Turai ɗakin. Hajiya Kaltuma ta gyara zamanta da sauri tana jin kunya na rufe ta. Kunyar sakin da aka yi mata bayan ta gama nuna ƙarfin iko da isa a gidan. Ga kuma jinyar da ta yi a asibiti bai je ya duba ta ba, Hajiya Binta ma bata je ba. Haka ma momi bata leƙa ba. Har ta zuciya na raya mata da gangan suka shigo. Daga bakin ƙofa suka tsaya, Hajiya Turai kamar mai ƙyamar ɗakin har da wani ɗage riga. Sannu da jiki Kaltume. Hajiya Nafisa ta ce min kwanan 2 ma ‘yarki ta rasu. Sannu, Allah ya mata rahama. Hajiya Kaltuma ta kalle ta, ta san wace ce ita. Yanayinta, tufafin jikinta, da gwalagwalan da ke wuyanta da hannunta sun wuce ta mata irin hauka da ta yi wa Maryam da Ruƙayya. Hausa suka ce wasa guri yake samu. Da haka ta amsa mata da lalama, sai dai babu sakewar fuska. Amin, na gode. Hajiya Turai ta juya ta fara fita, sannan Nafisa ta bi bayanta. Dama ita tunda aka shigo, uffan bata ce wa Hajiya Kaltuma ba. Samun guri. Wato kawo ta kika yi ta ganni ko? Saboda yanzu ke ce kaɗai matar gida. Ai wallahi ko da a ce Alhaji ba zai mai da ni ba, to sai dai duk abin da na tara ya ƙare. Shi kuma ba zai sake zama da mata ba har abada. Tana wannan maganar wani mugun abu na taso mata a zuciya, baƙin cikin na neman yi mata yawa. Ita ma wannan Nafisar ba ƙaunata take ba, ko a leƙe bata taɓa leƙa ta duba na asibiti ba. Ko da yake uban gayyan ma bai tafi ba, ita ‘yar rakiya ya za a yi ta tafi. Ta yi kwafa tana girgiza kai. Tabbas na haisake. Da na san haka zai faru, da ban tafi gurin wannan baƙin bokan ba. Gashi Iyamu bata mutu ba. ‘Yata ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Salma. Ta fashe da kuka mai ƙarfi tana jin kamar ace za ta iya dawowa da ita. Momi ta jero tare da matar yayanta Hajiya Turai suka nufo ɓangarenta. Hajiya Turai da ke murmushin ƙasaita ta ce sakin da ya mata ma zai ƙarasa mata shi nan kusa, ki koma ke kaɗai. Banda rashin sanin darajar kai, har yaushe namiji zai sake ka ka zauna a gidansa wai zaman ‘ya'ya? Ba sai ta tattara ta koma gidanta ba ta tare? Idan ma yana da ra'ayin mai da auren nasa ai sai ya same ta a can. Ato, ke ma dai kya faɗa. Ai haka na faɗa ni ma. ‘Ya'ya dai da wayansu, ta bar su a gidan ubansu ko ta tafi da su duk ɗaya. Ni dai ba zan sake yadda a ɗauko wahala a kawo min ba. Ga Huriya na har yanzu ban haife cikin baƙin cikinta ba. Hajiya Turai ta dafa momi. Ai kin yi ƙoƙari. Ni zan iya riƙe kowa amma ban da yaran miji. Shi yasa kullum nake gode wa Allah da ya sa mijina ba mutum ne mai aure-aure ba. Kin ga da mai wannan kwashe-kwashen ne da yanzu ya ƙaro aure ko don haihuwan nan da ta tsaya mana. Amma duk bai kula wannan ba, gashi yanzu girma har ya kama. Wallahi kin huta. Dama zuri'a mu duk ba mu da wannan rayuwar ta san aure-auren mata. Allah ya sa yaran mu su gado mu. Amin, da alama kan kaftin ma ba zai irin wannan rayuwar ba. Hajiya Turai ta yi murmushin masu nairori. Kaftin wanda auren farko ma ya gagare shi? Ina magana ƙari. Na farkon ma yana kusa, dan yanzu na lura kamar hankalinsa ya karkata gurin Namra kuma. Sai dai mu saka musu ido mu ga iya gudun ruwansu, kamun mu ga abin da Allah zai yi. Oh, yanzu na gane dalilin da yake faɗa min wai na kusa samun surka, amma bai faɗa min ko wace ce ba. Har nake ce masa ko da ka jitu da ita, ai abin baya ɗorewa.
Sai yake ce min wannan kam idan har na ga bai aure ta ba, to baya raye. Amma ko naman jikinsa take yanka ba zai rabu da ita ba. Momi ta yi murmushi, zuciyarta na ƙara jaddada mata Namra ce. To Allah ya sa. Zaman da yake a garin nan yanzu ai gaba ɗaya hankalinsa yana nan gidan. Ko da aiki ya yi masa yawa sai ya leƙo gidan nan. Ai ko zan ji daɗi idan haka ta faru. Dama abin da muke fata kenan. Wataƙila idan ya dawo daga tafiyar nan zai gabatar min da ita. Tafiya ye? Eh, tun last week ce zai tafi Abuja. Oh, Allah sarki. Daga Kaduna ya wuce Abuja? Aikin nasu ne ba zama. A'a, bai zo Kaduna ba. Daga nan Gusau ya wuce, ya ce min sati ɗaya zai yi. Momi ta jingina jikin Range Rover ɗin da aka tuƙo Hajiya Turai tana mamaki. Ni ko ce min yayi Kaduna zai tafi. A'a, gaskiya Abuja ya ce min. Tun last week, jiya ma da muke chat da shi yake ce min wai ya kusa dawowa. Wataƙila kuma ban ji daidai ba ne, ko kuma an canza tafiyar tasa ce daga Kaduna zuwa Abuja. Maybe. Daga haka suka yi sallama da Momi, direban ya buɗe mata mota. Sai da ta shiga ta zauna ya rufe, Momi ta ɗaga mata hannu, sannan ya ja motar. Momi ta shiga falonta ta samu masu aikinta na kwashe kayan da suka ajiye wa Hajiya Turai, bata ko taɓa ko ɗaya ba. Kar a taɓa komai, a aje su a kicin. Kullu ta amsa da sauri, to Hajiya. Momi ta haura sama ta shiga ɗakinta. Wayarta ta ɗauka, tana murmushin magana da Hajiya Turai ta faɗa mata. Cewar ya ce ta samu surka ya faranta mata rai. Akan haka ne ta gwada kiransa ta ji lafiyarsa a yau, domin tun da ya tafi bata kira shi ba. Sai dai tana magana da shi ta chat, kamar yadda mahaifiyarsa ma ta ce. Amma tana kiran wayarsa sai kiran ya yanke, alamar ba za a iya samunsa ba. Wataƙila yana gurin da babu network ne. Ta furta, kana ta buɗe data ta shiga WhatsApp ɗinta, ta duba last chat ɗinsa, 2 days, sai ta aje masa saƙo tana murmushi. My son, ya aikin naku? Hajiya Turai ta ce min Abuja aka kai ku ashe, amma baka faɗa min ba. Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya. Tana ƙoƙarin aje wayar, reply ɗinsa ya shigo. Bata san yana online ba sai a lokacin. Amin Momi, na kusa dawowa jibin nan. Ami ta zo kenan? Eh, ka san in ta shigo family house ba ta barin garin nan sai ta biyo gurina. Ta faɗa min albishir ɗin da aka yi mata, muna fatan jin labari mai daɗi. Ya turo mata emoji na murmushi, sannan ya aika mata da saƙo. Za ku ji ba da jimawa ba Momi. Huriya tana lafiya ko? Huriya? Na ɗauka za ka tambayi Namra ne? Ya turo mata da murmushi. Shi dai yana ƙoƙarin isar mata da saƙon zuciyarsa cikin hikima ne, don da har ta faɗa masa ammansa ta tsegunta mata wani abu a kansa. Duka ɗaya ne Momi. A'a, ba ɗaya ba ne. Namra ‘yar uwarka ce, jininka. Za ka iya juya ta yadda ka ga dama. Ka tambaye ta ko ka saka ta yin wani abin. Amma Huriya ba ka da alaƙa da ita. Alaƙar musulunci ai ta fi ta jini. Momi ta kashe data ta aje wayar da mugun mamaki a fuskarta. Kar dai a ce abin da Namra take hasashe ya tabbata. Kar dai a ce Huriya ce yarinyar da yake nufi. Idan ba haka ba, me ya kawo zancenta a yanzu? Ta sake ɗaukar waya ta buɗe data ta masa reply. Haka ne, amma ina son ka sani babu wata alaƙa tsakaninka da Huriya. Ya kamata ka san matsayinku ba ɗaya ba ne. Wannan karan bayan ya karanta bai sake ce mata komai ba, har ta gaji ta aje waya ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Ɗakin Namra ta shiga, sai ta same ta kwance akan gado tana waya. Aje wayar nan, ina son magana da ke Namra. Namra ta tashi zaune tana kallon Momi da already ta zauna a gefen gadonta. Me ya faru Momi? Tafiya da Hajiya Turai ta yi a yanzu. Ta faɗa min wata magana da kaftin ya faɗa mata. Na yi zaton da ke yake. Sai dai a yanzu da nake chat da shi, sai yake tambaya ta ina Huriya. Namra ta yi murmushi. Ai na faɗa miki Momi biki yadda ba. Ba wai yadda ne ban yi ba. Ina ganin dai kamar kaftin ba zai tsaya kula yarinya irin Huriya ba. Saboda me? Ga alama ya bar mana kafin ya tafi? Kuma shi kaftin ba irin rayuwar ku ce da shi ba. Bai cika duba arzikin gidansu ba. Ba zan bar wannan ba. To ya zaki yi Momi? Ba a yi ma kaftin dole, kuma iyayensa suna son farin cikinsa fiye da nasu. Babu wani abin da za mu iya yi. Iyayensa sun fi ni kyamar talaka, kuma Hajiya Turai ta san yadda nake da Huriya, don haka ba za ta yarda ɗanta ya aure ta ba. Ba ma na tunanin auren zai yiwu, don kaftin baya iya jure komai. Daga yanzu ina son ki duk abin da zaki ki ɗauki hankalinsa, ki kwantar masa da hankali. Ita kuma zan yi maganinta don na san yadda zan yi da ita. Momi, ni fa ba zan cusa kaina a gurin namiji ba. Idan har zan yi hakan, me ya amfanin amsa sunana na mace? Idan yana ra'ayi, shi zai kawo kansa a gare ni. Ba wai ni na shige masa ne ta nuna masa so ba.
Ba kya son sa ne? Ko ki manta burin da muke da shi a kanku? Yanzu ma sai da mahaifiyarsa ta ce za ta fi kowa farin ciki idan hakan ta faru a tsakaninku. Haka kika yi sake har ta yi nasarar raba ki da Salim. Yanzu kuma haka za ki zuba mata ido ta raba ki da kaftin? Yarinya ƙarama kamar Huriya? Namra ta sauke ajiyar zuciya. Momi, idan yana ra'ayina, shi zai kusanto da kansa a gare ni, kamar yadda yake kusantar da kansa a gurin Huriya. Take dai jan hankalinsa, saboda ta fi ki wayo da iya kisisina. Ki zauna nan kina tunanin banza da shirme. A fusace Momi ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Cikin kufula da fusata ta tura ƙofar ɗakin Huriya ta shiga. Ke! Huriya ta tashi a gaban madubin da take, ta jiyo ta kalli Momi da ke kallonta kamar maciji ya yi arba da kyanwa. Ta jiyo ta kalli Momi da ke kallonta kamar maciji ya yi arba da kyanwa. Daga yau babu ke babu kaftin. Kar wata magana ta sake shiga tsakaninki da shi. Kuma ko kallonsa kika sake sai na kusa kashe ki. Na faɗa miki. Huriya ta ɗaga kanta da sauri. Momi ta ja ƙofar ɗakin ta fice. Huriya ta dafa zuciyarta domin ba ɗan kaɗan Momi ta tsorata ta ba. Duk saboda kaftin? Ya Allah, kamar za su cinye ni? Ni me nawa a ciki? Saboda kawai yana kula ni? Su ba sa ƙaunar wani ya nuna min tausayi? Ta koma ta zauna tana busa da iskar bakinta. Gaba ɗaya ma sai ta ji gidan ya fita a ranta. A karo na biyu ta miƙe tsaye. Sai dai bambancin wannan tsayin da na farko, wancan na shigowar Momi da ta ne a birkice tana mata masifa. Wannan kuma na neman barin gidan ne. Green ɗin hijabinta ta ɗauka, ta sa, ta saka takalmanta ta fice daga ɗakin. Ta san bata isa ta tambayi Momi permission ɗin fita daga gidan ba. Dama babu ruwanta da ita ko da za ta fita ta daɗe a waje. Balle kuma yanzu da take jin haushinta. Haka ma ba za ta tunkari Hajiya Kaltuma ta ce mata za ta fita ba. Dama ba ɓangaren ta take ba. Kuma duka duka yau ta dawo gidan bayan shafa sati ɗaya da ta yi a asibiti. Tana fita harabar gidan na Momi ta isa gate ɗin, sai ta ja ta tsaya. Tana tunanin ta saci ƙafa ta tafi gidan su Husna ne, ko kuma dai ta haƙura ta koma gidan da baya mata daɗin zama a yanzu. Ta jingina da jikin gate ɗin gidan tana kallon babban gate ɗin gidan da masu gadi suka buɗe. Ganin motar Abba ya ƙara karya mata gwiwa. Dama shi baya son fitarta tun tana da gata a gurinsa. Balle kuma bayan da ya saka mata takunkumin zama a gidan da hana ta zuwa gurin Amma ba tare da wani dalili ba. Maimakon direban sa ya nufi ɓangarensa da shi, sai ta ga alamar motar ta nufo gurin da take tsaye, wato ɓangaren Momi. Ta bar jikin gate ɗin da sauri ta juya za ta dawo ciki, gabanta na faɗuwa. Zuciyarta na raya mata Momi ta haɗa ta da Abba ne wataƙila saboda kaftin. Shi yasa har ya dawo yanzu kuma ya nufo ɓangaren ya mata faɗa. Sai dai hon ɗin da ta ji an yi, ya katse hanzarinta na guduwa ta koma ɓangaren Momin. A lokacin da ta jiyo, sai ta ga an faka mota daidai gate ɗin Momi. Aka sake danna hon. Cikin ƙarfin hali da hararo laifinta ta nufo mota da mahaifinta bai cika hawa ba, sai lokaci zuwa lokaci. Dama haka yake, idan ya hau wannan, gobe zai iya hawa wata. Daidai gurin gilashin motar tasa da ke gidan baya ta tsaya, don ta san ɓangaren da mahaifin nata yake zama a duk lokacin da direba yake tuƙa shi. Abba ya sauke gilashin motar ya kalli ‘yarsa. Huriya, na ganki a tsaye a nan kamar cikin damuwa. Shi ne na sa direba ya zo, kuma sai ki gudu? Na ɗauka faɗa za ka yi min. Ta faɗa a shagwaɓe tana taɓa yatsun hannunta. Faɗa? Me kika yi? Ta yi shiru tana kallon ƙasa. Sai tausayinta ya kama shi. Soyayya da yake mata irin ta uba da ‘ya tana dawo masa a hankali. Shigo mota. Ta ɗaga kai ta kalle shi, sannan ta zagaya ta shiga ta ɗaya ɓangaren. Direban ya baya kaɗan ya canza akalan mota suka nufi ɓangaren Abba. Wani abin aka yi miki ne? Ta kalli Abba tana mai mamakin yadda yake son ya ji damuwarta a yau. Abin da aka haƙa rami aka binne shekaru 4 da suka wuce. Ta girgiza kai. A'a. To ya na ga duk kin ɓata rai? Wani abin kike so? Ta sake dubansa, neman sanin damuwarta da yake ƙoƙarin yi a yanzu ya fi komai faranta mata rai. Ina son na tafi na duba Amma ne. Ta furta abin da ba da shi ta fito a ɓangaren Momi ba. Farkon fitowarta na neman son tafiya gidan su Husna ne. Sai dai kuma bata san kalmar da za ta fito a bakin Affan ba idan ta ce masa gidan su ƙawarta Husna za ta je. Bayan sun yi baran-baran da mahaifinta saboda munafuncin da aka mata shirin cewa ta ƙulla. Ki saki ranki, dama takardu na da na ɗauka. Ki jira ni a mota, yanzu idan na fito sai mu sauke ki a can, ni kuma sai na wuce. Amma kar ki kai dare. Ba zan kai dare ba, Abba. Ta amsa muryarta na karkarwa saboda ƙoƙarin danne kukanta da take. Ta manta yaushe rabon da ta shiga mota ɗaya da mahaifinta. Ta manta yaushe rabon da mahaifinta ya nuna damuwa da ita. Ta manta rabon da magana mai taushi mai daɗi ta shiga tsakaninta da mahaifinta.
Ta zauna a motar na tsawon lokacin da ya fita, ya shiga ɓangarensa ya ɗauko abin da zai ɗauko ya fito, ya dawo cikin motar. A lokacin da ya dawo cikin motar, sai ta karkata idonta tana kallon mahaifin nata. Irin kallon da an shafe mata yinsa a rayuwarta. Direba na tuƙi, Afa yana duba takardun da ya ɗauko, ita kuma tana kallonsa. Idan hawaye suka sako mata sai ta share cikin hikima ba tare da ya gani ba. Lalle a yau ta ƙara yadda kuma ta tabbatar da kowace ‘ya a duniya gatanta uba ne. Ko magana yake maka mai daɗi, za ka ji kafi kowa rabo da dace a duniya. Huriya, ina tunanin dawowa da yaran nan gidan nan, saboda ita can ba lafiya ce ta wadace ta ba, kuma ni ba na sani na suka yi sosai ba. Yadda nake rayuwa da duka yarana, su ban yi rayuwa da su haka ba. Ya kamata su dawo nan. Ni dama ba na son riƙon ‘ya'ya a gurin kowa, na fi son yarana suna hannuna, balantana kuma su da suke ƙanana, yanzu suke buƙatar gata. Da gaske Abba ne yake wannan maganar, ko kuma dai mafarki take yi? Shawarar ta yake nema, ko kuma faɗa mata ne yake yi abin da zai faru? Ta juyo da fuskarta ta matse kwalla, sannan ta juyo ta ce za su fi jin daɗin zama a can Abba, saboda Amma tana can, kuma Gwaggo za ta kula da su sosai. Sai a lokacin Abba ya ɗago ya kalle ta. Gaki, za ki iya kula da ƙannenki ai kamun a samo miki admission. Kuma za a iya ɗaukar mai aiki ta kula da su. Amma maganar gaske, ni ba na son zaman yarana a ko'ina sai a gidana. Tabbas haka ne, ba ita kaɗai ba, kowa ya shaida hakan a familinsu. Abba baya ba da riƙon ‘ya'yansa ga kowa, ko da kuwa Hajiya Binta ce da ta kasance mahaifiyarsa. Shi yasa a lokacin da aka haifi yaran bai je ya duba su ba, kuma bai je ya duba mahaifiyarsu ba, abin ya ba kowa mamaki. Sannan ya ƙyale su, bai taɓa cewa bari ya je ya ɗauko su ko shi ya tafi ya gansu ba. Wani mamakin bai kama ta ba, sai da Abba ya katse mata hanzarin tunaninta ta hanyar aje mata kuɗi mai kauri a gaban space ɗin da ke tsakanin shi da ita. Ki ba Hassan da Hussein wannan, kuma ki masa magana, ina son na shigo mu gaisa da yarana. To Abba. Wannan karan bata iya taimakon kanta ba, har sai da hawayen suka zubo mata. Ta ɗauki kuɗin ta buɗe mota ta fita, ta shiga cikin gidan. Abba na zaune a mota yana kallon ƙofar gidan. Ya takure fuskarsa a yanayin damuwa, kamar mai tunanin wani abu. Can kuma ya sauke ajiyar zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Ya faɗi yana kallon 'yan biyun da Huriya ta fito riƙe da hannunsu, ta nufo motarsa. Buɗe gefen saye, sai suka zo da gudu kamar wasu waɗanda suka saba da shi. Suka shige motar suna murna. Jinin alaƙar uba da ‘ya'ya ya sa suka fahimci shi ɗin ubansu ne, tun a ranar da Rukayya ta tafi da su har suka kwana a gidan. Dama kuma Gwaggo na nuna musu hoton mahaifin nasa a wayar Rukayya, saboda su san shi ko da ba su raɓe shi ba. Gwaggo ta ce na kawo maka su ka gansu. Huriya ta faɗi cikin rashin jin daɗi, domin bata so Gwaggo ta hana shi shiga gidan ba. Abba ya murmushi domin shi ba yaro ba ne. Ya gama fahimtar komai a kawo masa yaran da aka yi waje. A hakan ma na gode. Ya jikin Iyami? Da sauƙi. Me yake damunta ne? Huriya ta yi hankali da wayan sanin ba komai za ta faɗa mahaifinta ba, da haka ta ce ba wanda ya sani har yanzu. An bincika komai nata lafiya ƙalau? An bincika, amma yawanci suna cewa wai hawan jini ne, shi ne ya sa jikinta ya haka. Tana shan magani kullum, sai dai har yanzu babu sauyi. Abba ya shiru ya sauke ajiyar zuciya. Hawan jini, wataƙila kuma saboda ni ne. Ya faɗi a ransa yana jin bai kyauta ba. Ya ɗan taɓa wasa da yaran kaɗan, ya sauke su a mota, saboda jiran da ake masa a wurin kasuwancinsa. Huriya, ki yi magana da Gwaggo, idan ta amince, a bani dama, sai mu fita da ita waje ko za a dace. Abba, da gaske? Huriya ta amsa da ƙarfi, sai ya ɗaga mata kai da ɗan damuwa a fuskarsa. Da sauri ta saki hannun yaran, ta faɗa mota ta rungume shi ta fashe da kuka.
Abba, na gode, alhamdulillah, Abba na, na gode da ka sake nuna mana kulawa. Kada Allah ya kawo wani abin da zai sake tara idonka daga son farin cikinmu.
Kuka take sosai da ya sa zuciyar Abba karaya. Direban ya juyo ya kalle su kaɗan yana jin tausayinta. Dama ya daɗe yana tausayin Huriya da halin da yake ganinta tana ciki. Haƙina ne Huriya, abin da ya kamata na yi ne tuntuni, kuma insha Allahu zan yi. Ta ɗago daga jikinsa.
Na gode, Abba.
Ta fita daga mota ta rufe masa. Direban ya juya mota suka bar unguwa. Ai fa, sanne-sanne ba ta hana zuwa, haƙuri kuma mai tada rabo. Idan har za a jure, a daure, za a zo wajen. Tukunna ma Iyami, sauran sakamako na gaba.
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.